Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Gaskiya Ce, wanda yake zuwa muku a wannan channel ɗin tamu. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Da biyu na yadda na ce zan je, da ƙyar na daure kishi na da ɓacin raina na shirya na bi shi muka wuce. Muna zuwa ta fito, muna tsaye a ƙofar gida tana fitowa ta wani tafi za ta yi hugging ɗin yaya. Ban san sanda na yi tsalle na shiga tsakiyarsu ba. Ban yi sanya ba na kwashe Zinat da wani wawan mari. Kafin ya wuce na ƙara zuba mata wani marin. A wajen ta tsuguna tana kuka ta dafa kumatu. Suhail cikin mamaki ya ce, "Lila, me kika yi haka?" Ai kuka na fashe masa da shi ina shagwaɓa. Dandanan yaya ya rikice ya shiga lallaɓa ni yana lallashi na. Ya manta ma da wata Zinat na nan. Ni kam ƙara maƙale shi na yi duk na runguma abuna. Na bi na maƙalƙale shi. A natse ya fara kissing ɗina saboda Zinat ta gani, na dinga mayan masa masu zafi. Tuni muka birkice a wajen sai da sannan na ja shi na ce, "Yaya, mu je gida ko?" Time ɗin ya juyo domin bawa Zinat haƙuri. Ai kuwa Zinat ta birkice ta dinga zagin Suhail. Ta ce daga yau ba shi ba ita, kar ya kuma zuwa inda take. Ni kon gwalo na faki idon yaya na mata, na ja shi mota muka fara tafiya. Yana ta jin haushin Zinat yanda ta masa. Muna cikin tafiya na ga ya faka a mota. Na ce, "Yaya, menene?" Ya ce, "Lila, dole in koma in bawa Zinat haƙuri saboda ina so in aure ta. Tunda ke ba za ki iya karɓar buƙatata ba. Ina buƙatar yara, amma ke you are not ready. Gwara kan na bari Zinat ta guje ni in auro sa." Kuka na fara wiwi, ban san so ba sai yau, tabbas ashe son yaya Suhail nake yi haka. Na ce, "Yaya, zan baka, don Allah kar ka je wajen Zinat." Ya ce, "Lila, ko fa taɓa ki ba kya son in yi." Da sauri na ce, "Yaya, Allah zan yadda." Shi kam dama yana sani ya yi haka. Wayo ya yi min, ya ce, "Kin yi alƙawari?" Na ce, "I." Ya ce, "To ni ma ba abin da zan miki, na yi alƙawari sai kin yi kandi kuma saura 2 months." Ba mu tsaya ko ina ba sai gida. Ɗaki na bi shi don na ga ya damu akan abin da Zinat ta yi masa. Ina shiga na ga ya shige toilet. Ni ma ɗakina na je na yi wanka na shirya cikin kayan bacci masu ɗaukan hankali. Ina ƙamshi. Na kwashi kwanukan abincinmu na tafi ɗakin yaya don na ga kamar yana da damuwa. Sai da na gama jere masa abinci yana zaune yana aiki a laptop ɗinsa. Na rasa ta ya zan sa shi farin ciki. Dan yanzu ba ni da burin da ya wuce in jawo hankalin mijina gare ni, kar a ƙwace min shi. Zuwa na yi na yi hugging ɗinsa ta baya ina masa raɗa a kunne, wacce nake tarwatsa masa lissafi. "Yaya, please, ga abinci na ga baka ci ba." Bai yi niyyar ci ba amma yanayin da na masa magana ya sa ya karɓa ya fara ci. Ni ma ci na yi sannan na kwashe komai na mayar na wanke hannuna tare da brush don yaya ya yi shirin bacci shi ma. Ina shigowa na tarar da shi har ya kwanta. Kashe light ɗin na yi na hau bed. Faskekiyar TV ce kaɗai a kunne a jikin bango. Wani romantic movie suke yi a American film. Na ga Suhail sai kallo yake. Kawai ni ma kallon nake yi. Ana cikin haka kawai ɗuf ɗakin ya ɗau duhu sakamakon kashe kallon da yaya Suhail ya yi. Juyawa na yi da niyyar gyara kwanciyata, shi ma yaya ya juyo domin gyarawa.
Facing ɗin juna muka yi, ina jiyo hucin numfashinsa, ni ma yana jiyo nawa. A hankali ya jawo ni jikinsa ya shigar da ni sosai. Washe gari ba mu farka ba sai 8. Ashe yayi tuni ya yi wanka da sallah, amma ni ya ƙi tashi na. Ido na buɗe sai ga Suhail ya shigo. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Ya sha farar shadda ƙal, komai fari, fresh da shi, sai fara'a yake da ka gan shi ka san yana cikin nishaɗi. Muna haɗa ido na ɗauke kaina, ɗauka na yi sai toilet. Gashi ya yi min sosai sannan ya bar ni in yi wanka. Yana fitowa shi ya gyara room ɗin ƙalƙal, gaskiya ya iya canja bedsheet. Ya kaiwa mai wanki da sauran namu kayan. Nightie da inner wears da inner wears nawa duk ya je ɗaki na nawa da nashi ya je ɗakinsa ya haɗa ya wanke fes ya shanya min su. Ya sa new bedsheet mai mugun kyau. Har room ɗina ya gyara, sauran kam Hajja ta yi aikin ta, har breakfast ta yi yau. Ina fitowa ɗaure da tawul sai tafiya da nake yi a hankali. Yaya yana gani ya saki dariya yana min wani mayen kallo. Kallonsa na yi cike da shagwaɓa. Ido ɗaya ya kashe min, kuka na saki da ƙyar ya lallaɓa ni na yi shiru sannan na fara sallah. Ina idarwa ya zo da niyyar shafa min mai, na ce ni ba na so. Ƙyale ni ya yi na shafa na gama shiri na tsaf. Ashe ya ɗauko min kaya, wata gown ya bani iya gwiwa mai kyau na sa, mai dogon hannu ce. Na ɗan yi kwalliya tare da gyara gashina sosai na yi kyau. Ina zaune ya shigo da kayan abinci. Da ƙyar ya bani na ci ba laifi. Ya bani magunguna na sha. Ya kwashe komai ya kai wa Hajja. Tahowa na yi a hankali domin zuwa wajen Hajja mu ɗan yi hira don ta ƙara koya min abubuwa. Suhail ne ya zo ya ɗauke ni cak kamar 'yar bebi ya nufi wajen Hajja da ni. Na ce yaya Hajja fa za ta gan mu. Ya ce so what? Shiru na ya kai ni wajenta ya zaunar da ni. Ranar Hajja ta ga yadda 'yan zamani ke zallar rashin kunya. Dan minti kaɗan Suhail sai ya zo ya ɗan taɓa jikina ya ji ko da zazzaɓi. Sai ya tabbatar ƙalau nake sai ya tafi. Yana lilina menene da matsala? Da na ga abin kunyar yayi yawa ba shiri na tashi na bar Hajja. Da ƙyar nake tafiya. Dan Hajja ta ƙara koya min yadda zan gyara kaina. Zuwa na yi na wuce shi. Da sauri ya zo ya ƙara ɗauka na ya kai ni ɗaki ya kwantar da ni sannan ya fita. A ranar Suhail duk ya yi wa ma'aikatansa ƙarin albashi don yana cikin jin daɗi. Da dare yau tsoro na ji na ƙi zuwa wajen yaya Suhail. Na kwana a ɗakina na kwanta. Shi kam da ya ji shiru ɗakina ya zo don yanzu ba zai iya kwana babu ni ba. Ya kalle ni ina kwance ya ce Lilina yau a nan za mu kwana ne? Banza na yi da shi da ƙyar na fara gunguni. Cikin shagwaɓa na ce ni kar ka zo ka takura min, ka je ka yi baccinka. In mugunta ce ai ka iya ma mutum. Dariya sosai ya ce a waƙa ma kika ce? Ya ce to ga ni nan. Ya hauro bed ɗin tuni na fara hawaye ina ka yi haƙuri yaya please. Ya ce wasa nake miki kar ki fara kira min su kawu da umma. Hawaye na share ya lakace min hanci ya ce matsoraciya. Na ce ai gwara ni kai fa kai da kake cinnaka baka san na gida ba. Dariya ya yi wacce ban san yana irin ta ba. Na ce ka yi ta dariya za ka sani ne. Ni dai ba zan ƙara cin kazarka ba kuma ko nafila ka sa ni ba zan ba. Ya ce ayya baby. Ke fa kika ce aure za ki yi. Ido ya ƙura min wanda ya sa ni jin kunya.
Ya ce, "Ni ma ɗan sabbin abin da kike ba wa bebinki tana sha sanda kika haife ta." Dariya na yi da na tuno ƙuruciyata. Haka muka kwana da juna don ya yau ma haka muka kwana. Wata irin ƙauna muke nuna wa juna, yanda nake lallaɓa shi yaya haka yake ji da ni. Ba shi da abar son da ta wuce ni. In kana so ka ga fara'ar Suhail, ka masa zance na. Ya gama haukacewa a kaina, sai abin da na ce ake yi. Tabbas na san Suhail na so na. Kullum son gaba yake ƙara yi a zukatanmu. Abin ba a cewa komai. Yau na cika sati yau yaya na san ba zai iya haƙura da ni ba. Haka ƙauna da so ya kasance, yaya kullum furta min tsadaddun sweet word yake, ni ma haka. Har na cika wata 2. Yau ne ranar da muka yi kandi, murna ba a magana. Sosai muna zumunci da Amra wacce ita kaɗai ce ƙawata. Dan yaya bai son kwashe-kwashe. Ina gida yaya ya shigo daga ofis, da gudu na yi hugging nasa tare da kissing mai zafi, ya ce, "Congrats, my wife." Na ce, "Thanks." Sai da na kai shi toilet na taya shi wanka na shirya shi, sannan ya ce in je in shirya za mu je wani waje. Kwalliya na sha na gaske, kowa na ji da kyau muka fice. Wani waje yaya ya kai ni wanda aka ƙawata wajen da flowers masu walwali da sheƙi. Wajen kamar aljannar duniya. Mu kaɗai ne a wajen, da alama yaya ne ya sa aka shirya haka. Wata mota ce dalleliya ta kai ta miliyan 7. Baƙa ce mai kyau ta haɗu ƙarshe. Sabuwa dal. Key ya miƙa min ya ce, "Lilina, here's your candy gift." Ai murna kamar na yi hauka. Na rasa ma me zan yi don godiya. Hugging yaya na yi sosai ina zuba masa addu'a. Ya ce, "Ai kin fi haka a wajena." Na ce, "Yaya zan nuna ma godiya sosai in mun je gida." Ai da murna ya kama hannuna ya ce, "To mu je ki nuna min." Na san me yake nufi sarai kawai na ce, "To sai dare." Dariya muka yi sosai. Wasu kwalaye ya ɗauko ya buɗe ɗaya, waya ce sabuwa dal iPhone 6 mai kyau. Ya miƙa min, "Dama ban taɓa baki waya ba, yau gashi." Murna dai ba a magana. Ɗaya kwalin sarƙar gold ne babba mai kyau na gaske, da zobe da bangles, sai wani agogo mai kyau. Gaskiya yau yaya bani da bakin masa godiya. Daga nan shopping muka wuce, kamar yana haɗa lefe haka ya min siyayya. Hatta su cosmetics daga nan har wajen momi muka je muka gaishe su. Ya kai ni gidan su Amra muka gaisa. Tana rako ni jikin mota sai ga Salim. Zuwa yayi har motar ya miƙa ma Suhail hannu suka gaisa. Ni ma muka gaisa, ina ganin yaya yanda ya kafe ni da ido. Sallama muka musu muka wuce gida. Muna cikin mota na ce, "Yaya, an kusa yin bikin Amra da wani friend ɗin Salim. Shi ma Salim aure zai yi da wata 'yar uwarsu nan da wata 3. Kawai Allah ya sanya alkhairi." Ya ce ya yi shiru. Bayan mun je gida na sa layi a wayata duk na kira dangina da su momi na ba su namba ta har Amra. Yaya ne ya fito daga toilet, na ce, "Please yaya, saura abu ɗaya." Ya ce, "Um." Na ce a kai ni ƙauyenmu na ga su kawuna ko sati ɗaya ne. Shiru ya yi. Shiru ya yi min har muka gama shirin bacci muka kwanta, ina jikinsa ya ce, "Lili, a hankali." Na'am, na ce tare da ƙara shigewa jikinsa. Ya ce, "Kin san irin son da nake miki kuwa, baby? Kin san yadda nake jinki a cikin jini na a cikin jinin jikina? I love you so much, sweetheart ɗina. I cannot live without you. Da zan iya nuna miki zuciyata da na buɗe miki kin gani. I love you with all my heart. Amma ke gani nake baki ma san ina yi ba." Na ce, "Haba yayana, my lollipop, sweet darling, I love you mana. Love you so much, dear." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Lilina." Na ce, "Na'am." Sweet darling, yaya aka yi? Ƙara matse ni ya yi a jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya barin ki ki kwana a garinku ba. Ba zan iya kwana ba ki ba. Ba zan iya bacci ba kya jikina ba. Sai dai mu je ta jirgi mu yini mu dawo. Idan kuwa za ki kwana sai dai ki dawo gidan mai gari mu kwana a ɗaki na tare."
Murmushi na saki na ce kunya nake ji. Ya ce dan sai mu yini mu dawo gida. Kin gani mu bar zancen nan baby na, ki nuna min godiyar da kika ci. Wani kalan love muke nunawa a gari, kowa ya san hakan. Murna wajen su Daddy, Mommy, mai gari, duk dangi na ba a magana. Rayuwa muke mai daɗi, na girma, na yi ƙiba mai kyau, na ƙara ja da kyau. Kowa ya gani ya ga hutu. Musamman ya Suhail yayana zai je China wajen wani kamfani nasu. Zai yi kamar shekara 4. Da haka zai tafi da ni sai na university na a can. Muna shirye-shiryen tafiya na kama laulayi. Murna wajen yaya ba a magana. Kowa ya san da wannan cikin. Haka muka wuce China mun yi sallama da kowa. Satinmu 3 da zuwa na fara school. Ina karantar medical lab, digiri 3 years ne, don haka nake ta abuna, ga cikina yana ta girma. Koyaushe muna waya da family, gaskiya yaya yana ji da ni, yana lallaɓa ni. Baya ganin kowa a gabansa sai ni, ni ma haka. Ba ma samun matsala ko kaɗan. Tabbas Allah ne ya haɗa mu da alkhairi, shi yasa na auri Suhail. Suhail ya zame min komai a rayuwa, ni ma haka. Haka Allah yake ikonsa. Na yarda da Allah ya fi son ka akan son da kake ma kanka. A garin ƙuruciya da sharri Allah ya haɗa ni da Suhail. Gaskiya ce da ake cewa abin da kake so wata rana ba shine alkhairi ba. Abin da baka so shine alkhairi. Sai a hankali ka gano hakan lokacin da abin ya zame maka alkhairi. Cikin ikon Allah na haifi namiji mai kama da ubansa sak, sai dai ya fi babansa fari. Aka saka masa suna Naufal a wani masallacin da ke China wanda muke zuwa. Lokacin na gama digiri na haifi wani namijin mai suna Fauzal. Bayan mun dawo gida yaya ya buɗe min wani lab na blood test. Na ibi ma'aikata, gaskiya ina samun kuɗi. Ina wa 'yan uwana hidima da na yaya. Mun sha bikin Zahra da wani ɗan kasuwa yaro. Shekarar Fauzal 4 na haifi mace mai suna Nawal mai kama da ni sak. Yarinyar ta fi kowa fari ga kyau. Daga nan yaya ya ce a huta haka da haihuwar. Dan so yake da gargaji amarcinsa, dan shi baya gajiya da ni. Gashi na zama cikakkiyar budurwa yanzu. Na ƙara gogewa ga kula da ogana. Muna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali da tare da yaranmu su uku. Arzikin Suhail ya ƙaru sosai, duk ya canja mana sabon gida gari guda. Haka aka kawo mana wasu ma'aikatan guda biyu mata, mai kula da yara da mai kula da share-share. Sai Hajja mai wa gidan abinci. Ni kam ni ke wa oga girki, kicin ɗina daban. Duk cikin masu kula da gidan mai share-share da goge compound ce ke bani haushi sosai. Gaba ɗaya bata iya komai ba, ga ta ƙazama. Kira na ƙwala mata na ce Jawahir, da gudu ta rugo ta zo wata 'yar budiddiga da ita. Ni dariya ma take bani. Wai har 'yar aiki ta faɗa wa sunanta Mrs. Jawahir. Ko a kira ta wai da Mrs. JH. Bayan sunanta Maraƙisiya, abin dariya. Wata ƙazama da ita, jiki na tsami. Da sauri ta zube a gabana na ce ke Maraƙisiya, kina hauka ne da zaki yi shara haka? Kalli compound. Kisa in Naufal ya gani zai iya sawa abbansa ya kore ki. Haƙuri ta kama bani har da matsar ƙwalla. Na ce kin gani fa ba zan iya da ke ba, ga ki ƙatuwa amma kamar yarinya. Kwashe kayanki, ga kuɗin sallamar ki nan, tare da miƙa mata kuɗi na ce a yi ƙauye ko. Duk abin da muke yi akan idon su shi da yara. Dariya suka yi sosai yanda Maraƙisiya Jawahir ke kuka, ƙatuwa da ita ko kunya. Haka ta tattara 'yan tsummokaranta ta koma ƙauye. Tana komawa babanta ya ba wani mai yasan masai ita sadaka. Aka ɗaura aure. Don ko shi kanshi mai sana'ar kwasan kashin masan ba wani so yake ba. Haka aka liƙa masa. Sweet darling ne ya rungumo ni jikinsa, muna kwance muna hutawan mu. Makka kuwa mun maida ta kamar Kano to Kaduna. Mu da yaranmu abin sai dai hamdala. Mutane a yi ƙoƙari a gyara, wani abin da kake so ba shine alkhairi ba. A yawaita addu'a sosai sai ka ga wanda baka zata ba Baka so ashe shine alkhairi. Wannan gaskiya ce, dan ni na gani kuma na tabbatar tare da ni da Suhail ɗina, my love, my everything. Alhamdulillah. A nan muka kawo. Alhamdulillah, na gode da Allah ya bani damar ƙarasa wannan littafin. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuka yi.